Nassul kitabi, asalin nassin littafi. Albabul awwal fi sana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azimi qadarihi ladaihi. Shi babi na farko wanda aka fara magana kansa wajen yabon Allah ta'ala da ya yi a kan Annabi Muhammad. Allah ya yabe shi. Wa izharihi azimi qadarihi, da bayyana wadda Allah yi babbar daraja annabi ladaihi da take aurensa. Allah ya darajanta sa shi, Allah ya girmama shi, ya kuma bayyana mana matsayin annabi a wurin Allah. Don haka sai mutum ya yi hattara, waye annabi, waye annabi. Farko dai Allah ya jinjina masa. Na biyu ya bayyana darajar da annabi yake da shi a wurin Allah. To nan abin da za mu karanta kenan. Mai tafiya ita i'lam anna fi kitabillahi azza wa jalla ayatun kathiratun muf'imatun bi jamili dhikril Mustafa wa addi mahasinihi wa ta'zimi amrihi wa tanwihi qadarihi. Kasani mai sauraro kenan. Lalle cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi da yawa waɗanda suke ayoyin nan cike shine muf'ima bi jamili zikirin Mustafa, da kyakkyawan ambaton annabi. Annabi na da kyakkyawan ambato a cikin littafin Allah. Don yanzu misalin zaka ga mutumin menene khalilun makiru. Haisa ku yi ya hattara yara. Mugun mutum, mugun aboki, ko mugun ɗalibi zai tsaya yana kallon aikin alherin ka duk gaba ɗaya. In ya tashi babu inda zai gani sai inda aka ce kana da nakasa. Kaman wani shaidan ya sa wa masa matasa murna ina inda na ƙasa take yo ashe ma wani bola ne. Ku ‘yan taɗabiƙi ina jan hankalinku daga wannan. Ba a koya maku wane bai san kaza ba, wane ba malamin addini ba ne ba, wane ba kaza ne ba, ba wannan ake koya maku ba. Abun da ake koya maku girmama na gaba. Kuma da aka ce ku girma na gaban nan ba a ce muku ma'asumai ne ba. Suna iya yin kuskure. To shin in sun yi kuskure aikin mu mu tona masu asiri a kasuwa? Sannan idan aka gano kuskuren nasu aikinmu ne mu ji daɗi mai murna, ashe malam wane ma ba malami ne ba, yanzu kenan ni kaɗai ya rage ne malam. Kai isa galiba ne galiba wasu mukaddamomin kace ka karanta ka karanta ka ga akwai wani duhu duhu a cikin ce me so ya karanta da kansa. Amma kada ka hangi abin da ka sai ka tuno me yake da suna ƙa'idar da aka ɗora ka a kanta. Alherin mutum ka karɓa, kuskuren mutum kai shi. Yau in za ka yi rikici da mutum sai inda ka samu wani ya ƙanƙaɓe wannan kuskuren, ya kafa ƙa'ida akan wannan kuskuren, yana ta bayyana wa mutane ina kafa ina yaɗa ƙa'idarsa ta banza akan wannan kuskuren, to nan da za ka fito ka ce to ƙa'idan ka da ka ɗauka ba ma haka take ba. Asali da ta ka tashi kafa aƙidan naka ka kafa ta akan son rai. Hai, amma duk abin da za ta ce wani ya yi kuskure, wani ya yi kuskure, wani ba abu ne da za ka sake shi a gaban jahilai ba.
So kullum an ce annabi ma'asumi ne, wannan abu na ɗaga masa hankali. In an ce wani ya yi bijinta, wannan abu na ɗaga wa matasa hankali, ya za a ce ya yi bijinta shi? To tun da bijimi ne shi, kai ka gano kuskuren. Me za ka samu? Kana ƙarami, kana mai mabiyin mabiya, to ballantana a ce maka wa'incan ne. Ya ka ci ka gari ka zauna ka shiru. In wani ne ya zo ya kafa, ya daƙe, ya kafa wata bid'a, jalla ga wata malam ka'idar da ka kafa wannan ba kan bidiya ka kafa ta. Hadisi na ga matsayinsa. Don kan gaskiya kake nema ka bashi. Amma ba za ka ɗauki mutumin da yake da 95 a duniya sai ka ɗauko biyar inda ina ƙasa kai ta yaɗawa, ka ce mutumin manzo ne. To haka wannan ƙa'ida ce ya kamata ko matasa ko san da ita, ko san menene kai ne kake tunanin haka. Wani in ya ji ce aha, ba na faɗa muku ba dama. Domin za ka tambaye ta da ka yi tambaya mai rai wacce za ta karantar da mutane, ba wanda za ta damalmala mutane ba. Eh, magani in aka zo kan wurin da aka ce ga wani wuri an ce kaza ce, ba mamaki da za a gaya maka, za ka ga malamai an kawo aya, an kawo hadisai ingantattu, ciki an zo da wasu hadisai ba ingantattu ba. Shin ayan nan da hadisan nan ingantattu ba su wanke wancan ba ingantaccen ba? Sun wanke wancan. Mutum ne aka ce mutumin kirki ne a aya, mutumin kirki ne a hadisi, wanda ya zo da aya dama ba a bincikensa, hadisi dama ba a bincikensa. Sai aka samu ga wani mutumin banza ya ce mutumin nan mutumin kirki ne. To tunda Allah ya ce mutumin kirki ne, manzon Allah ya ce mutumin kirki ne, duniya mutanen kirki sun ce mutumin kirki ne, sai ga wani mutumin banza ya ce shi ma mutumin kirki ne, sai ka ce a wannan mutumin banza ne, tunda aka ce mutumin kirki ne, wani ne ya faɗi mutumin kirki, wannan magana banza ce. Duka ayan ba ta aiki, hadisan ingantattu ba sa aiki. A'a, wannan hadisin da aka ɗauka kai ka ce shi kaɗai ne da aka ce wane mutumin kirki ne, to shi kenan ba za ka yi maganan ba. A dole a rinjayar da wa'incan hadisan ko? Dole a ɗauki wa'incan ayoyin. Da dama akan cewa mutane wannan isnadi mai rauni ne, wannan isnadi ƙirƙirarsa aka yi. Masha Allah, isnadi mai rauni ne, hadisin nan ƙirƙirarsa aka yi. To abunda hadisin ya faɗi fa shi ma ƙaryan ne ko kuwa a shari'a? Saboda haka nan sai a ɗauko hadisi a duba wannan maganan da aka faɗi haka take ta ƙarya ce ko ta yi daidai da aya ko ta yi daidai da ingantaccen hadisi. In ta yi daidai da aya, ta yi daidai da ingantaccen hadisi, a kaga ba magana. Magana ta tabbata kenan. Ko a duniya ba sai a ɗauki labarin musulmi da na kafiri da menene in yayi daidai ba? To saboda kanan ka sani anna fi kitabillahi azza wa jalla ayatu. Sannan fa ayoyin nan muf'imatu. Me nace muf'ima? Cike suke bi jamili dhikril Mustafa, da kyakkyawan ambaton annabi. Wa addi mahasinihi, da ƙididdigan ayyukan alheri na annabi. Ko ka ce da ƙididdigan abubuwan bijinta da annabi ya yi a duniya. Wa ta'azimi amrihi, da girmama lamarin annabi. Wato rayuwarsa kaɗai ta wadaci mutane abubuwa kafin a je kan maganarsa. A zuba ido abun da ya aikata kawai ya wadaci mutane su tsira a wannan duniya daga ainihin halaka. To ballantana akwai maganganunsa. Wa tanwihi qadarihi, da bayyana darajarsa. Annabi na da daraja. Sai sa ka ce Allah ka ƙara wa annabi darajoji. Itamadna minha, mun dogara da wa'annan ayoyin ko rayuwar annabi, mahasinin annabi.
Da lamurran annabin da bayanin darajarsa mun dogara da su minha ala ma zahara ma'anahu, a bisa abubuwan da ma'anan ayoyin ya bayyana, wa bana fahawahu, da ishara da ayoyin suka ishara, tunda akwai ishara kai tsaye muwafaka kenan, akwai at-tadammunu a aya, akwai iltizami a aya ko hadisi, akwai fahawan ishara, ima'i da mas'alar ta yi akan ima'i, nuno wannan ima'i din shi ma kansa mun dogara da shi wajen fitar da darajojin Annabi Muhammad. Don ba mamaki wani jahili ya ɗauka ce ba aya ba hadisi haka ake magana, ce masha Allah, baka san dai ayan ba, baka san hadisin ba. Da ya kamata ka je ka koyi aya, ka koyi hadisi. Wannan aya na ɗauke da saƙonni sama da guda uku. Mutabaka shi ne muwafaka, ma'ana tadammun, ayan ta ƙunshi wannan, ko iltizam, mas'alan ba za ta yi ba sai an haɗa ta da kaza. To banda wannan akwai ima'atu da isharatu, inda za ka je ka karanci wayannan ima'atu dole ka ne ka ɗauki usulul hadisi ka karanta. Ba ima'atu da isharatu abu ne da za a ɗebo a aljihu a ce maka ga su, su kenan tafi gida da su, sai ka zauna ka nemi ma'anoninsu. Don haka ka ga matsala kai tsaye ba za ka ce mata wannan ba aya ba hadisi. Ka san aya, ka san hadisi, ka san sigan da izo da magana, mutabaka ya kawo, ko tadammuni ya ɗauko ya kawo, ko lazimi ya ɗauko ya kawo, ko ima'i shine fahwa ya ɗauko ya kawo, duk ka duba ba wa'annan, to ka samu ka ce ba aya ba hadisi. Wannan maganan ba ta dace ba, amma kila kana nan kana faɗin wannan magana akwai wanda zai tsayar da kai nuna maka wuri inda gaske kake. In kuwa ka fuskanci baka da kunya, ana ma magana za ka zagi mutum ne, sai ya bakka ka tafi da harkokinka. Nami Allah zai kawo maganinka. Allah ya ga malaye in ya ji wani yaro na hauka, in ya ji wani yaro na faɗin magana, ce ko ƙyale shi, in gaskiya shi kai Allah zai daga shi, in ƙarya shi kai Allah zai karya shi. Sai ka ga mutum bai shekara, wallahi bai shekara, sai ya koma kusa da abin tausayi. Ta tun da bai sani ba, baka sani ba, baka san baka sani ba, ka shiga ka fara bandan bandan. Ma zahara ma'anahu wa bana fahawahu shine isharat. To da muka duba waɗannan maganganu na ayoyi da hadisai da nau'in irin sigan magana ɗin, wa jama'ana zalika fi asharati fusul, muka tattara muka yi wajen fasali 10. Kamar jiya ana nuna mana tsakaninmu da shekaran kansa wajen kusan shekara 900 da ɗoriya. Ce iyadu ɗin da uku. 900 da ɗoriya. Ai ko yaren da yake yi sai ka nemi nau'in yaren. Don in ka samo Hausa ya shekara 200 ko 300, ƙarshe wata sai an ma bayaninta. Ba ta ganewa. Da yanzu kaga maganganun Hausan da shi wasu ɗan huɗu yi ba da sai ana fassara ta. In ba ka ba ka gane me yake faɗi. Wasu abun da dama za ka gane, amma wasu abu ba za ka gane su ba. To wannan kenan, wannan ainihin albabul awwal. Kun ga babi daban, fasali daban. Alfaslul awwal, in an ga dawa ce fil babil awwali, amma ba za a faɗi ba. Mun za ka riƙe kayan gada gada magana ne ta bayin Allah wanda suka gabata. Komai a riƙe yake. A kun ga magana sa komai na shi hadda ne. Fi ma ja'a min zalika maji al-madahi was-sana'i wa ta'idadil mahasin. Wato wannan fasali na farko cikin abubuwan da suka zo min zalika na wannan yabon annabi, Da darajarsa, maji almadahi da suka zo da sigar yabon annabi. Ayoyin da suka zo da sigar yabon annabi da hadisan da suka zo da sigar yabon annabi da yabawa gare shi, almadahi was sana'i. Wa ta'dadil mahasini, da ƙididdiga ayyukansa na alheri. Ka qaulihi ta'ala: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ne wannan sifofin. Tabbas manzo ya zo muku daga cikin ku. Kaga nan ba a ce wani manzo ba, a'a, manzon cikin ku yake. Manzo ya zo daga cikin ku. Kaga nan kenan yana nuna maka mutumin duk da za ka zauna tare da ya kamata ka san shi. Ka san halinsa, ka san mu'amalarsa, ka san kaza ɗinsa, ka san garinsu, ka san gidansu, ka san ƙabilarsa, ka san iyayensa. Duk mutumin da za ka amince sai ka san wa'annan. Ba ka jin mutum yana magana a kafar watsa labarai ka kama. Ka san shi, ka san gidansu, ka san mu'amalarsa, ka san rayuwarsa, ka san harkokinsa shiga da waje a cikinsa, da za ka ɗauki maganar shi. Labudda ka san shi. Isa aka ce wannan manzo daga cikin ku yake, ɗan adam ne shi, ba mala'ika ba ne ba shi, ba kuma aljani ba ne ba shi, mutum ne irinku. Shi wannan manzo azizun alaihi ma anittum, abun duk da zai wahalar da ku yana masa nauyi, ma'ana yana ƙin abun ɗin. Azizun yana masa duk wata doka da za ta wahalar da ku, abun yana nauyi gare shi. Duk wani hali da za ku shiga abun yana damun shi, don haka cikin ku yake. Kaga sabanin yanzu shugabanni da akan daga, sai a ɗauko wani mutum da bai san bukatunku ba, bai san ciwonku ba, bai san manufanku ba, shugabanci ku. Kawai sai dai ɗora ku a ra'ayinsa. Me ke damun ku bai sani ba. Me ke maku wahala bai sani ba. Menene kuke da buƙata da shi ba ku sani ba. Wanne ciwo kuke da shi in Allah ya ba shi ya shugabance ku zai warkar da ku daga wannan ciwo ma'anawi? Bai sani ba. Ya yayin bai sani ba. Shi kenan ya zama shugaban. Iyaka abun da ya tabbatar ina da shi ya kawo muku kuɗi ya watsa muku kuɗi ba. Kuma kuɗi ne matsalar mu? Ba ku ce komai ba, kuɗin ya kenan. Eh? Ma kuɗi ne zalla matsalar mu ba. In ma kuɗi na cikin matsalar mu ba shi ne zalla ba. Dan yanzu wani ya ɗauko mana Hilux a cikin da dola, karatun nan ya tsaya kenan. Da wuya gobe a yi. La'alla sai an kulle masallacin nan. Don da wuya a gama raba dola a cikin cike da Hilux a nan masallacin a yanzu nan a gama rabawa wani bai kashe wani ba. To kaga ai akwai masu neman zaman lafiya a ƙasan gaba ɗaya da nan Kinkino, ba abun da za a sai a ce to yanzu a tarkato wanda ya fara tsara su tukuna. Ya aka yi aka yi kisan kai a tare da kai? In an samo ni, an samo wasu kuma sun riga suna can aji. To ina karatu? Wannan dola ta cuce mu. Wannan dola ba ta yi mana amfani ba. Amma wani yanzu ya zo ya ce to alhamdulillahi wannan abu da kuke a nan yayi, sai dai Allah ya taimake ku, Allah ya kawo mai taimakawa. Kuna da bukatan ƙarin wuri. Hayayyafa kuke, me kuke buƙata yanzu? Ya yanke makarantar nan an ba mu ita bu ƙara faɗin jama'a. To wannan aiki za ka ga har Igala zai amfana.
Inda aka ce waccan makaranta ta bace a waye aka zo da shi jiya ne, jiya ma an kawo ne ka ba kawo. Har shi sai ya amfana. Wannan kodola da za a kawo ƙarshen ta ba wanda ta amfana cikin nan. Duk haka za ta ƙare a banza. Wancan ko duk inda muka zagayo muka dawo ga fili. Ga filin mu. Ina tuna ƴan ƙanana ƙananan yaran nan da Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, ran da suka ga mota ta karyo nan da babu bodi nan babu bodi. Suka tsaya suka zura mata ido ta ina ina za ta. Daga can suna kallanta suka ga ta wuce, ta zagayo, ta shigo ta wannan gate ɗin. An ajiye ta inda nake alwala. Habba. Yaran na suka ce ta masallaci ce. Suka rugo da gudu suka hau. Wanda bai iya hawa ba ɗan uwan shi sai da ya dora shi akai. Ana ta kai dole aka tafi aka kashe motar na aka sa mata abun nan gudun kada wani faru. Ku yi ta hawa. Suka ga an kira sallah dole na ba da ɗan lokaci su yi murna su gama tukuna suna aje a yi sallah. Suka gama hawan ce to yanzu an gama hawa to aje a yi sallah. Da Allah ko kora su mu je mu yi sallah. To ai kaga mota ba su za su hau ba, sun san dai Allah ya nuna masa motar nan ta masallaci ne sai ta amfani al'umman masallacin. Sai ta yi abun da jikokinsu ma sai sun amfana da shi. Akan bandir ɗin dala me zai ba? Amma wannan za ta yi musu amfani. To don haka haka Annabi Muhammad yake. An san shi, an san burinsa ga al'umma, al'umman ma kanta ta san waye al'umma annabi, waye Muhammad, waye al'amin. Kanta al'umman sun sa masa suna amintacce, martaba suka ba shi amintacce tun kafin a fara danka masa. Sai Allah ce to amintaccen nan da kuka yadda amintaccen nan to na aiko shi. Shi zai zo ya ganni, shi zai magana da ni, shi zai yi kaza. Kai hasali ma sai da aka ɗauke shi aka kai shi can ya gano abun da wani bai taɓa gani ba. Mana an more shugaba. Dole duk ka'idar da za ka ɗauko za mu bi Annabi Muhammadu gaban mu gaɗi. Illa kawai abin da za mu tantance wai kuwa wannan maganan ya faɗi, in dai shi ya faɗi gaskiya ne. Za mu bi abun mu kuma mun san wannan abu zai fi da mu. Saboda haka nan ja'akum rasulun min anfusikum. Go'o kenan. Azizun alaihi ma anittum. Duk abun da zai wahalar da ku yana kyamarsa. Duk abun da zai zama muku matsala yana kyamarsa. Azza alaihi yayi masa nauyi. Harisun alaikum mai tsananin kwaɗayin alheri ne a gare ku. Yana neman ku da duk wani abin da yake alheri ne zallansa. Mutumin bawan Allah da gaban Allah da ya je a lahira zai je ne nan gaba an faɗi abin da zai zo. Idan ya je gaban Allah aka ce to ka zo ya yi magana a madadin ɗan adam gaba ɗaya. Idan ya je ya gaida Allah da abin da ake gaishe shi da shi, idan Allah ya masa magana tashi me matsala? Kaga maimakon ya tuno mutum ɗaya, maimakon ya tuna ƙabilarsa, maimakon ya tuno gidansu, maimakon babbanninsa gwaggwanninsa, maimakon matan shi, maimakon ‘ya'yan shi yana da su. Amma abin da zai fito a bakinsa sai yake ummati. Ba balarabe. Al'ummansa baƙaƙe da farare. Wannan su ne matsalarsa. Meye matsalar ka? Matsala ta al'umma na ya Allah. Al'umma na ya Allah a wannan rana irin ta yau. Me za mu cewa Annabi Muhammad? Sai dai mu roƙi Allah ya daɗa masa daraja.
Ya ce ake zagi matarsa ci maka kashi ba karɓar sa kuɗi ya zama Duk wannan tausayi da ke a kanmu da wannan abubuwan nan wahala da ya duka kanmu shi ne haka ma muna zagi, ana zagi matansa kuma ana zagi ci maka kanshi.
Ne? Sahabbansa, eh, wanda suka da kuma muna ji ai bai ba mu tsare amana ba. Abin da yake so ya ce yanzu duk wannan wahala da annabi ya sha a kanmu, yake sha a kanmu, zai sha a kanmu har ta ranar tashin kiyama an faɗo ta, a haka mu bari a zagi matarsa, a haka mu bari a zagi sahabinsa da ya fi so. Dai ba mu tsare amana ba. In dai aka yi muka ƙyale muka shiru, mun ci amana. Abin da ake biyan na san shi gaskiya Ibrahim ba mu ba da amana ba. Rayuwar shi duka ba wacce ba, har rayuwar shi ta lahira an ɗauko an kawo mana ga abin da zai ce, ga yadda zai yi, sai da abin da ya fi ƙarfinsa. Dole mu bi shi, dole mu sauke haƙƙin annabi. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin ƙai ne ga mu'minai, mai tausayin mu'minai. To kaga a nan a fili ai akwai yabon annabi a ciki ko? Akwai almadahun nabi a ayan, akwai me yake da suna asana'u alaihi, iyakar yabo kenan, iyakar jingina masa kenan, iyakar kenan. Eh? Na gane. Na gane da me mutumin da nake son gani. Aha, masha Allah. Shi ne aka ce maka mai nauyi, duk abun da zai wahalar da ku mai nauyi ne a gare shi. Duk abin da zai wahalar da ku yana masa nauyi, baya san shi, sai dai dole. Duk yadda zai yi fitar da ku daga ciki yayi, gashi zai ba ku wahala, gashi ya hana ku, kuma kun je kuna aikatawa. Maimakon ta bakin wani shi da yake ba annabi ne ba, ba menene ba, ba ba. Wata rana muna magana akan gazawar fikiri, na yi magana, na maimaita, na sake maimaita, wani tashi fusa ta yi miƙe tsaye, ya ce malam wai tukuna idan an tashi halakan nan, wa'innan mustashirquna, wa'innan yan mulkin mallaka, shin in sun tashi za su halaka mu, shin ba gaba ɗaya abin zai haɗa ba? To ka rabu da mutanen nan duk mu faɗa ciki tun da gaban haka ne. Ya ce a'a wani ba haka ya kamata mu yi ba, ba haka ya kamata mu, dole mu iya abin da za mu iya yi kafin mutuwa. Ya ce ai ba abin da ke ce ai ba kai kaɗai abin zai sama ba, ba da duk gaba ɗaya zai samu ba, ka bar su kawai. Ya ce a'a da an na manta ma na faɗi suna sai ce a'a ku bar wannan magana, mu yi abin da muke iyawa, shi yasa muke faɗakarwa. In Allah ya sa mutane sun gane muna da rabon mu ganar da mutane, mu ganar da su. In kuma Allah ya sa ba ma cikin masu ganar da mutane, mun yi abin da ya wajaba gare mu. To haka annabi, duk wani abu da zai wahalar da al'umma, wannan abun yana nauyi a gare shi. Shine azza ailam a'a a'lama Allah ta'ala al-mu'minina. Kaga a wannan aya Allah ya sanar da mu'minai annahu ba'atha fihim rasulan, an aiko jakada cikinsu, min anfusihim, daga kansu suke. Kun ga nan za mu iya kwatanta ken duk waɗanda za su yi wa mutane wa'azi ya zama mutanensu. Maimakon ku tura wa mutane malamai, ku ɗauko ‘ya'yansu su yi karatu. Duk da akwai wahala, duk inda ka je ka shiga ciki ka zauna, shi kenan ana nan ana maka kallon bako. Ko da yaren su kake yi, in kai ba ɗan eriyan ne ba, an yi maka ta kallon bako kenan. Kaga mutumin nan ya zo daga wata uwa duniya, ya zo duk ya baku ta abubuwa, wai ɗan gidan waye ne tukun? Ya ba ko ne daga gari kaza aka ce ya zo. Amma aka ce ɗan garin ku ne i karatun, yaran ku ne, ɗan garin ku ne, ga gidansu can.
Ko anguwa za ku sa liman, misalin ga irin wannan tafiya tamu, ba zai yiwu ba a ɗauki ɗan kinkinau a kai shi misalin ɗan mani, sai ka ji ƙananan maganganu na biyuwa. Amma muka samu wani ɗan manin da kan muka ce kai za ka yi riƙo wani na je ka riƙe. Ya fi mana sauƙi sauƙi. Su zage shi su gama ga gidansu can, babansu ma nan muka taso da shi. To ai daman ko littafi ba ka da shi. Don baka so ba karatun ne kawo ban da wani baka tukuna. Za su suna tambayar ka, suna neman sha.